Addini ba ra'ayi ba ne, addini bi ne. In Allah ya ce ayi ko annabi ya ce ayi, baka cewa ina gani, kai ɗinwa kana ma da idon ganin ne? Baka da ido. In Allah yana magana ko annabi yana magana, kowa makaho ne. A nan ne kaɗai ake makancewa, amma in ba a nan ba, ko ina idon ka ya zama ina a buɗe, ka zama mai buɗaɗɗen ido. In an yi daidai, falillahi alhamdu. In an yi kuskure fa, kada makauniyar soyayya ta sa ka ce kuskure daidai ne. In kai haka ka cuci kanka. Wanda kai masa haka ma ba kai masa adalci ba, ba kai masa gata ba, ba kai masa gata ba. Shi yasa muna yaba wa matasa, yara 'yan Kwankwasiya masu hankali a ciki, masu hankali a ciki, waɗanda 100% idansu a buɗe suke bibiyar abin da ake yi na siyasa. Amma makafin to muna yi musu addu'ar Allah ya buɗe musu ido su gani, su gane kuskure, su gane daidai, don su rinƙa yin daidai ɗin. Amma kawai saboda kai son zuciyarka ya makance maka, kawai sai ai ba daidai ba ka goyi ba goyi ba daidai ba, wannan kuskure ne ƙwarai. Al'umma za ta halaka matuƙar za ta tafi a haka. Al'umma za ta halaka matuƙar za ta tafi a haka. Allah da ma'aiki kaɗai ake cewa ku ja mu ku kai mu ko ina, saboda ba za su kai ka ina ba, halaka ba. Amma duk wanda ba Allah ba, ba annabi ba, to ka tsaya bisa ga adalci. In yayi daidai a nan, wani daidai yayi. Faɗar daidai ɗin wani ba zai rage ka da komai ba. In yayi kuskure a nan, kuskure, ɗan adam ne, zai iya kuskure, Allah ya yafe masa. Babu wulaƙanci, ba cin mutunci, ba tozarci, ba zage-zage, ba kaza ba kaza, to sai al'umma ta zauna lafiya. Amma zagi zai ba da mulki? Ba zai taɓa ba da mulki ba. Rashin tarbiyya za ta ba da mulki? Ba za ta taɓa bayarwa ba abadan. Rashin tarbiyya ba zai taɓa ba da mulki ba. Duk abin da tarbiyya ba ta ba da shi ba, rashin ta sai bayar? Duk abin da mutunci bai bayar ba, rashin sa sai bayar? Duk abin da hankali bai bayar ba, hauka sai ta bayar? Kuma abin da nake faɗa ina nanatawa, wannan aƙida ta ce, ina bautawa Allah da wannan, na gamsu da wannan. Ba ina faɗa ba ne da ina shayin kowa. Gamsuwa ne da wannan a matsayin aƙida. Shine a ko ina zaka samu mutanen kirki, zaka samu mutanen banza. A ko ina zaka samu mutanen kirki, zaka samu mutanen banza. Kuskure ne ka ce ga wata jam'iyya ta mutanen kirki duka, babu ita, ƙarya ne. Kuskure ne ka ce ga wata jam'iyya ta mutanen banza duka, babu ita. Ko ina akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun wa anna minnas salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada. Wannan shine adalci. Da haka abin da muke ta bawa ƴan uwanmu matasa ɗalibai wanda suke cikin wannan tafiya, ku yi haƙuri, ku ci gaba da jan hannun waɗanda suka bauɗe daga cikinku, waɗanda har yanzu ba su ma san ina suka fito ba, san inda suka dosa ba. Abin ka tausaya musu ne, abin ka yi musu kuka ne, abin tausayi ne. Allah ya ganar da su, Allah ya shirye su. Kuma muna ba wa shugabanninsu shawara, ku rinka tsawatar musu. Magana ku kawai suke ji, magana ku kawai suke ji. Kuma amana ce a ce mutum yana jin magana ka amma ya kuskure, ba za ka iya tsawatar masa ba, ka ci amanarsa. Ba sai na kama suna ba, amma dole ne akwai 'yan gidan siyasar da a garin nan yaransa take suka yi rashin daidai, suka yi ihu, suka yi sowa ga wani mai mutunci, ihu da sowa suka yi, amma take ya tsawatar musu, ya fito ya yi magana. Me ya rage shi? An ce wani daga cikin ma yaransa na kusa ya sallame shi, ce bari ni ba gidana ba a wannan. Wannan shine daidai, shine abin da muke so, shine amana, shine amana. Ka yi wa 'ya'yan mutane tarbiyyar da za ka yi wa 'ya'yanka sun yadda kai uba ne. Wasu ma sun ɓata da iyayensu dan kai, wasu sun ɓata da yayyansu dan kai, wasu sun ɓata da kaza ɗinsu dan kai. Gaya musu gaskiya, yi musu amana. Wannan shine zamani ne fa na wayewa, zamani ne na ba hayaniya, ba hauragiya, zamani ne na hankali ake yi, ba me ba, ba hauka ba, ba hauka ba. Kuma a gari irin wannan na Kano, kullum na faɗa ina nanatawa, sau da dama in dai aka gayyace ni wani taro na siyasa a wata jiha daga cikin jihohi, wanda ina tuna taro na ƙarshe da aka gayyace ni na gabatar da fefa akan abin da ya shafi tarbiyya da siyasa, shine a jihar Bauchi. Bayan duk na gama gabatar da fefa ta, ga sakataren gwamnati, ga kaza ga kaza, sai na ce to ku dakata ku ji, ni daga Kano nake.
Kano gari ne wanda Allah ya masa albarka, musamman a arewacin Najeriya, kai musamman a Afirka. Da yawan abubuwa daga wajen mu ake koya. To amma in ne muku nasiha, da akwai abu ƙwaya ɗaya da muke yi a Kano, kar ku koye shi, ba alheri ba ne. Shine me? Zage-zage da rashin mutunci da sunan siyasa. Kar ku koyi wannan daga wajen mu. Na je tafsiri jihar Niger shekarun baya. Wata rana da daddare mun taso daga tafsiri, direba yana tuka ni a mota, sai na ce da Allah kunna mun tasha in ji program ɗinku na siyasa irin wanda muke da shi a Kano. Ko ma me zaka kira, ba sai na kira ba, ko ma me zaka kira. Program ɗin da ake lalata yaran mutane, ake cin amana al'umma, wanda ko a garin Maguza ba a irin wannan. A ce ko wani yaro ya zo tagajan tagajan a sai masa fili, ya shawo ƙwayarsa, bai san daga ina ya fito ba, bai san ina ya dosa ba a rayuwa, amma ya zo ya kama babba a cikin al'umma ya rinka surfafa masa zagi. A wace al'umma ake wannan? Billahi lazi, ko a Ingila da Amerika da ake koyan su da ba za a yi wannan sakarcin ba, ba za su yarda da wannan iskancin ba. Amma sai a fara ce wani wai constitution ya ba da albarkacin faɗa, albarkacin baki, to kuma ya ce a zagi masu mutunci. Sai ya ce mun, "Malam, ai mu a nan ba a irin wannan." Ya ce ba a yi, ya ce ba a yi, ba a yi. Abin zai baka mamaki, yanzu zaka ji hatta jihohi fa, sai ka ji wai 'yan jihar sun zo nan za su irin wannan program ɗin. Ma'ana mu muka ɗaure wa iskanci gindi a wannan ɓangaren? Mu muka ɗaure wa iskanci gindi? Ba sai na kama sunan jihohi ba, amma da yawa zaka ji jihohi sun taho Kano irin wannan program ɗin. An zo a zagi mutane, a ci mutuncinsu, a jihar su ba za a bari a yi wannan ba. To shikenan, dan Allah mu kuma sai mu zara ido sai mu ci gaba da zama a haka? A ba mu yi wa kanmu adalci ba, ba mu yi wa kanmu amana ba. Da yawa daga cikin masoya yau mun sha wayarsu, mun sha. Ko yanzu ina zaune a nan waya ta kai wajen 40 da wani abu. Al'ada ta wani lokaci ba na respond ɗin wayar da ban santa ba, musamman in an kira ni sai na ga kiran ya maimaitu, to na san kila akwai wani damuwa. Amma yau haka na zaunar da kaina kawai amsa wayoyi nake. Abin da ya fi burge ni shine da yawa daga cikin 'yan Kwankwasiya, wani daga cikinsu ya tashi, kun san yau an yi debate na gwamnoni ko masu takarar gwamna. Jiya ina jin wayarsa ita ce ta ɗayan daga ƙarshe na rufe wayata wajen ƙarfe 1n dare. To yau suna fitowa daga wajen ya ce min, "Malam, yanzu ma daga waje kaza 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 nake." Na ce Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare. Wani daga cikinsu ya bugo mu, "Wallahi malam sai fita." Na ce a kakka fita, so nake ka zauna a wajen, amma ɓata garin wajen ka gyara su. In ka fita ka bar su ɓatattu, ya za a yi kenan? Ai ba haka ake buƙata ba. Zauna a wajen, kai mai hankali ne. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Amma ka zo ka ce kowa daidai ne, da wanda zai yi ashar da wanda zai yi salati duk daidai ne, da wanda ya san girman manya da wanda bai san girman manya ba duk mai tarbiya ne. Ashe kenan duk abin da suka yi nake zage-zagen da kaza kaza shi ma daidai ne, ka yadda kenan. Kuma wannan ma hadda aya. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya shiryar da samarinmu. Allah ya daidaita al'amuranmu. Allah kada ya bar mu da dabarunmu. Masoya da yawa, wani zai bugo maka kamar zai yi kuka, "Wallahi malam, ni bana jin daɗi." Ni dariya nake yi. Mutuncin mu be in ana maganar annabta, waye mai mutunci? Babu. Duk wani mai mutunci da ka gani a duniya sai da ya rabu da annaba ya dosa. Bangon sukari kenan. Amma ka karanta tarihin annabawa ka ga me ba a yi musu ba, me ba a gaya musu ba, me ba a yi musu kaza. Bata lokaci ne ma ka zo kana karkai kaza yi. Ban taɓa yin wata magana don me ya ɓoye ba, ballantana in hana mai zagi. Duk wanda kaga ka zaɓa yi, kan kai zagin na yafe ma. Akwai wanda a waccan tawagar, waccan tafiyar, ya san ni, na san shi. Ɗalibina ne, yana zuwa Ƙofar Wambai karatu. Amma da aka yi wancan, ba irin zagin da bai mun ba a Facebook. Wallahi da aka gama siyasar ya dawo cikin hayyacinsa, sai dawo yana cewa shi kunya yake ya dawo makaranta. Na ce a ce ya dawo. Wallahi in ya rinka yi mun waya zai yi tambaya wani lokaci har sai na ce to wannan ba Allah ya dame ni, yana ta so sai ya wanke ni. Ai ba kai min laifi ba ko kaɗan, ko kaɗan, wallahi ba kai min laifi ba. Abin da Bahaushe yake cewa zero tension. Yau abokai na haka suke, Kai da ce to me zan me ba a wani dare ne jemage bai gani ba? Babu daren da jemage bai gani ba. Waye zai shiga maganar wa'azi wai ya ce ba za a zage shi ba? Waye zai ce zai yi nasiha ya ce ba za a yi masa faɗa ba, a gaya masa bakan magana? Babu wannan, babu wannan. Shi yasa Bahaushe ma ya ce gaskiya ɗaci gare ta, ɗaci gare ta. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya sa su gane, da mu da su baki ɗaya Allah ya shirye mu. Da kai zagi gwanda kai salati. In aka nuna maka zunubanka da suke da yawa a kanka, istighfari ɗaya sai ya wanke maka su. Amma a madadin kuma da sai ka ga yawun da zaka yi amfani da shi kai ashar shine fa wanda zaka yi istighfari. Amma kai yadda shedan ya zamar da kai can, ka tafi zuwa can. Kuma wannan abin da muke faɗa ko da yaushe, Allah shaida ne, ba muna faɗa ba ne don wata jam'iyya, kowace jam'iyya haka take, kowace jam'iyya. Amma adalci ɗaya ne, shine waɗansu jam'iyyun suna iya tsawata wa 'ya'yansu, amma waɗansu jam'iyyun ba sa iya tsawata wa 'ya'yansu. Tunda mu shaida ne, gani muka yi a ido, da abin da muka gani za mu faɗa. Wasu jam'iyyun in 'ya'yansu suka yi ba daidai ba suna tsawatar musu, waɗansu jam'iyyun in suka yi ba daidai ba aka faɗa musu gaskiya ba sa ɗauka adawa ce, ba sa fitowa su yi ta zage-zage. Wannan ya kamata a ce kowa ya koyi da shi, kowa ya koyi da shi. Kuma ita gaskiya lokacin da aka faɗe ta baka cewa wane ne wane ne, to tun da ka sa wa kanka wannan shamakin ka shiga uku. Kawai kalli me aka faɗa, ko kafiri ne ya faɗi gaskiya sunanta me? Gaskiya. Kowa ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Amma ƙoƙarin ka ce sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka rufe, ƙasa kake danna kanka baka sani ba, cutar da kanka kake yi baka sani ba. Domin ita gaskiya ba za ka taɓa iya danne ta ba. Kai ne son zuciyarka zai danna ka ƙasa ya wahal da kai, in ɗaukaka kake nema ka rasa, duk ma me kake nema ɗin sai ka zo ka rasa. Mutane su rinƙa maka kallon tsirara, ƙarara kawai magana kake da son zuciya, ƙarar magana kake da wani abu. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni na gari. Fatan mu a yi kamfen lafiya, a yi siyasa lafiya ba da gaba ba. A shari'a kowaye ya yi ta sunanta ashar. Maganar banza kowaye ya faɗe ta sunanta maganar banza, haramun ce kuma. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Kace da bayina su faɗi daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ko ku rinka umarni da kyakkyawa, ku rinka hani ga biran aikata mummuna, ko me zai faru ya faru, ko kuma wallahi in kuka ja baki kuka yi shiru, Allah zai rufe ƙofar sama. Ku yi ta addu'a ya ki karɓa. Ku yi ta addu'a ya ki karɓa, ya zira muku ido. Allah madaukakin sarki ya san bayi dole za su yi kuskure, kuma ba laifi ba ne ɗan adam ya kuskure. Ina laifin yake? A nuna masa daidai ya ƙi karɓa, shine kawai. Kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk ɗan adam zai iya kuskure, amma bambancin wane da wane ta fuskar kuskure, wane zai karɓi gyara, wane ba zai karɓa ba. Wannan shine asara da taɓewa. Da haka mune wa iyayen siyasar jihar mu dukkaninsu tare da girmamawa da mutuntawa nasiha da cewa dan Allah su rinka maganganu na ladabi, su rinka maganganu na tarbiyya domin saita al'amuran al'umma. Allah ya ɗauki ragama al'umma ya danƙa ta amana a hannunku, to da haka ku riƙe masa amana. Irin yadda Allah ya wakilta mu ɗalibai da mu riƙe amanar ɗalibta, to ku kuma haka Allah ya wakilta ku a matsayin shugabannin siyasa, kuma ku riƙe taku amanar. Wanda amanar ku tana kamawa ne tun daga kalmominku na kamfen. A rinƙa jin ladabi, a rinƙa jin biyayya, a daina jin ko da tsiya ko da tsiya tsiya. To wa kake gaya wa Allah? Ba zai yiwu ba. Allah ya fi ƙarfin ka gaya masa haka. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ba a ce masa ko da tsiya ko da tsiya, ya fi ƙarfin wannan. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka roki Allah ka ce Allah yi min in ka ga dama. Allah ya fi ƙarfin haka. Tare da sai ya ga dama zai yi, amma ba a ce masa yi in ka ga dama. Ba kai masa ladabi ba. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. To wannan ita ce tambaya akan shafar jaurab. Tambayarsa ta biyu ina jin in ban manta ba shine wai magana akan tsarkin zuciya. Wai akwai wani abu da ake cewa tsarkin zuciya sai mutum yana da shi sannan zai yi limanci.
Tsarkin zuciya kawai shine aqida ta gari, ka zama musulmi. Amma ni ya zo da aqidarka da alwalarka da komai ya ce ba zai bi ka sallah ba, baka da tsarkin zuciya. To tambayarsa za ka yi, me tsarkin zuciya kai a wajenka? In ya faɗa maka, daga nan ne sai bayani ya biyo baya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.